To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin ɗakin watsa shirye-shirye na BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. An ƙara samun gagarumin ci gaba na yaƙi da cutar corona, inda wata rigakafi ta nuna yin tasiri da kashi kusan 95 cikin 100. Binciken kwakwaf na BBC kuma ya bankaɗo yadda ake sace yara daga iyayensu tare kuma da saida su a ƙasar Kenya. An samu rigakafin cutar corona na biyu wanda ake da kyakkyawan fatan za ta ba da kariya daga cutar. Sakamakon farko da ya nuna tana da tasiri da kashi wato 94.5 cikin 100 domin wajen tsaida alamomin ƙwayar cutar. Ana kuma ci gaba da gwaji a kanta, sannan kamfanin Moderna na Amurka na ƙoƙarin samun izinin fara amfani da rigakafin cikin gaggawa. Wannan na zuwa ne dai bayan kamfanin Pfizer ya samu sakamako irin wannan. Ga rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Bayan babban ci gaban da aka samu a makon da ya gabata na allurar rigakafi, a yanzu an sake samun wani kamfanin. A wannan karan daga wani kamfanin Amurka da ake kira Moderna, kamfanin ya ba da rahoton cewa allurar rigakafin tana da tasiri na kusan kashi 95 cikin 100.
I broke into an ear-to-ear grin when I heard the numbers.
Labarin ya sa ni farin ciki matuƙa gaya a lokacin da na ji alƙaluman.
It really exceeded our best hopes.
Abin ya zarta wanda muka yi fata, kuma wannan wani lokaci ne na farin ciki a gare mu a matsayin kamfani da kuma a duniya baki ɗaya a lokacin da muka fara ƙirƙiro abubuwan yaƙi da ƙwayar cutar.
And it is an incredibly exciting moment for us as a company and as the world as we start to develop tools to fight this. It is a moment only because we realize very quickly we have a lot of work to do to beat back the pandemic, but it's a great moment to have.
Wannan wani somin taɓi ne, saboda mun fahimci cewa akwai ɗimbin aiki da ke gabanmu na ganin mun ga bayan wannan annoba.
Allurar rigakafin Moderna na ɗaya daga cikin alluran da ake gwajinsu a faɗin duniya. A yanzu akwai allurar rigakafi guda 48 da ake ƙoƙarin samarwa. 11 daga cikinsu na matakin ƙarshe na gwaji da aka fi sani da Phase 3. Ɗaya daga cikinsu ita ce allurar rigakafi ta Pfizer BioNTech da aka sanar da ita a makon da ya gabata. Ana kuma gwajin wasu biyu da suke matakin ƙarshe na gwajin a Birtaniya, wato allurar rigakafin Jami'ar Oxford da kuma ta ɗaya daga cikin kamfanin Novavax na Amurka. A yau kuma an samu labarin allurar rigakafin ta uku da ake gwajinta a Birtaniyar ta kamfanin Janssen na ƙasar Belgium, wanda yake fatan gwaji a kan mutum 6,000.
One vaccine might not suit certain
Mai yiwuwa allurar rigakafi guda ɗaya ba za ta dace da wasu ɓangarori na al'umma ba, saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mu ci gaba da samar da wasu alluran rigakafin, saboda ba lallai ba ne guda ɗaya ta dace da kowa.
It's unlikely that one size will fit all.
Har yanzu dai akwai ɗimbin tambayoyi game da allurar rigakafin da aka samar ya zuwa yanzu. Yaya za su yi aiki a rukunin mutane masu yawan shekaru? Shin za su sa mutane su daina kamuwa da rashin lafiya ne da kuma daga yaɗa ƙwayar cutar? Amma duk da haka, abin da muke gani yanzu game da samar da allurar rigakafi abin ayaba ne. Wani tsari da ya kamata a ce ya ɗauki shekaru yanzu yake faruwa a cikin 'yan watanni.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. To yanzu bari mu duba wasu labaran duniyar. Firaministan Birtaniya ya killace kansa bayan ganawa da wani mutum da daga baya ya kamu da cutar corona. Boris Johnson, wanda a baya ya sha wuya a lokacin da ya kamu da cutar, bai nuna alamomin kamuwa da ita ba. Duk da cewa dai har yanzu babu bayanai ko kan mutum zai iya kamuwa da cutar a karo na biyu. A cikin makon nan ne kuma ake sa ran zai sanar da ƙarin mutane a gwamnatinsa bayan murabus ɗin biyu daga cikin manyan masu bashi shawara. Shugaba Recep Tayyip Erdogan na Turkiyya ya miƙa wa Majalisar Dokokin ƙasar ƙudirin da yake so su amince da shi, wanda zai baiwa sojin ƙasar damar aikin tabbatar da zaman lafiya a yankin Nagorno-Karabakh. Wannan dai na zuwa ne bayan shiga tsakanin da Rasha ta jagoranta tsakanin Azerbaijan da Armenia, wanda ya kawo ƙarshen tashin hankalin da aka yi makonni 6 ana yi a wannan yanki. A ƙarƙashin yarjejeniyar dai, Rasha ta aiki da sojin wanzar da zaman lafiya kusan 2,000 domin tabbatar da tsaro. Hukumomi a arewacin Najeriya sun ba da bayanai da dama na yunkurin satar mutane domin neman kuɗin fansa akan babbar hanyar Kaduna zuwa birnin tarayya Abuja. Motoci sun tsaya cak akan hanyar da yayin da mutane kuma suka yi curko-curko lokacin da masu satar mutanen suka buɗe motocin da suke wucewa wuta. An dai samu rahotannin mutuwar mutane biyu tare kuma da awon gaba da mutum tara, ko da yake daga bisani a jiya Lahadi an sake su. Tsohon shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma ya shigar da buƙatar mataimakin babban mai shari'ar ƙasar Raymond Zondo Ya kuɓutar da kanshi a matsayinsa na jagoran bincike kan badakalar cin hanci da rashawa a lokacin da yake shugabancin ƙasar. Kwamitin da Zondon ke jagoranta dai na bincike ne akan iyalan Gupta, wanda kuma aminin Mr. Zuma ne, da ake zargin an ba su kwangilolin miliyoyin daloli na gwamnati. A baya dai Mr. Zuman ya yi zargin binciken wata bita da kulli ne kawai ake masa na siyasa. Bayan shafe shekara guda da sashen binciken kwakwaf na BBC Africa Eye yayi, ya samo kwararan hujjoji kan wasu gungun masu sace jarirai da ƙananan yara daga iyayensu mata a ƙasar Kenya tare kuma da saida su kan maƙudan kuɗaɗe. Ana dai gudanar da wannan kasuwanci ne a ɓoye, sannan lamarin ya furtsawa da 'ya'yan matan da ba su da wurin kwana. Ga rahoton Nabeela Mukhtar Uba.
An kiyasta cewa ƙananan yara 60,000 ne ke rayuwa a kan titunan birnin Nairobi. Su ne masu fataucin ƙananan yara suka fi mai da hankali a kansu. Rebecca ta shafe shekara da shekaru ba ta da muhalli. An sace ɗanta na fari yayin da take bacci.
Na farka daga bacci wajen ƙarfe 2 na asuba. Ɗana ya yi sama ko ƙasa. Me yasa suka sace ɗana? Don kawai bani da muhalli? Ba lalle ba ne a ce ni ba uwa ce ta gari ba.
Wata mai tsegunta labari ta tuntuɓe mu tana ikirarin cewa ta san wata mai fataucin ƙananan yara kuma tana sace yaran da ke kan tituna ne. Ta amince ta yi wa BBC bayani.
There is this girl. Her name is Anita.
Akwai wata yarinya mai suna Anita. Tana sace yara kuma tana sayar da su.
Anita ta kira mai tsegunta mana labari domin shirya ganawa da ita. Cikin baƙin ciki, ta samu labarin cewa Anita bata jima da sace wani yaro ba.
Anita, a ina kika samu wannan jaririn?
Wata mata ta ba ni shi na kuma tafi da shi.
Gudu kika yi kenan da jaririn?
Eh.
Anita ta yi ikirarin cewa akwai wani da ya shirya sayan yaron akan kimanin dalar Amurka 450. A wani yunkuri na hana Anita sayar da yaron, mai tsegunta mana labari ta faɗa mata cewa akwai wata mata da ke son sayan yaron akan sama da dalar Amurka 700.
Kin gamsu da hakan?
Ƙwarai da gaske, muna iya yin cinikin gobe.
Ganin cewa rayuwar wannan yaro na cikin haɗari, ya sa mun sanar da 'yan sanda akan batun, kuma sun amince su cafke Anita. Na gabatar da kaina a matsayin mai son sayan jaririn, kuma na gana da Anita a tsakiyar birnin Nairobi, amma bata zo da yaron ba. Ta amince ta sake dawowa da yaron can anjima. Babu wanda zai zo ya nemi yaron?
A'a.
Yara nawa kika sayar a baya?
Biyu.
Ba a taɓa kama ki ba?
A'a.
Sai dai Anita bata sake dawowa ba. Mun samu labarin cewa ta sayar da jaririn akan kuɗi masu yawa. Anita ta yi ƙasa ko sama kuma ta ƙi mai da martani ga zargin da ake mata. Har yanzu 'yan sanda na neman ta. Abubuwan da na gani a lokacin wannan bincike sun girgiza ni matuƙa a matsayina na mace, kuma uwa sannan 'yar Kenya. Masu fataucin yara na gudanar da harkokinsu rana tsaka. Ana sayar da ɗaruruwa watakila ma dubban yaranmu tamkar shanu kuma an canza musu asali. Wannan babban bala'i ne na ƙasa baki ɗaya. A daren yau dubban ƙananan yara ne za su kwana a kan titunan Nairobi. Kuma masu fataucin yara sun sa ido a kansu, suna jiran lokacin da ya dace domin sace su.
A fagen wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi amanna za ta iya zaburar da masu son wasanni a faɗin duniya kan sauyin yanayi. Wannan ya faru ne dai bayan Arsenal ɗin ta rattaba hannu kan shirin Majalisar Ɗinkin Duniya na magance matsalar sauyin yanayin. Kuma shine kulob na farko na Premier League wanda ya shiga gangamin wasanni na ɗaukar matakan yaƙi da magance matsalar da kuma zaburar da wasu domin ɗaukar irin matakin. Shugaban kwamitin gasar Olympics ya ce yana da ƙwarin gwiwar za a iya gudanar da gasar da aka ɗage ta zuwa shekara mai zuwa a birnin Tokyo na Japan tare da 'yan kallo. Thomas Bach, wanda ke ziyara a ƙasar Japan ɗin, ya bayyana ƙoƙarin da ake yi na ganin 'yan wasa da 'yan kallo sun samu rigakafin cutar corona. To za ku samu dukan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet bbc.com/hausa. Amma yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.